Shi mutumin da bai da shi fa, Bahaushe ya ce radda baka da shi mai baka baya da shi, wani naka bai da shi, ya ce ranar kai da ɓarawo shawara ko guda. To duk mutumin da ka san bai da shi, kai idan ka ce a karya fitan kwata-kwata karya fitan, to kaga tunda baka ɗauki wani abin da za ka bashi za ka taimaka mashi ba, to wallahi ni ban da abin da zan ce akan wannan, sai dai in ce mutane su yi haƙuri su bi umarnin gwamnati kamar yadda gwamnati ta ce. Kuma ni abin da na fi damuwa da shi shine yana da kyau kamar yadda na ji manya da shugabanni waɗanda suke ƙoƙari suna kawo gudunmawa akan a yaƙi wannan cuta. To cutar guda biyu ce fa. Saboda haka idan an yaƙi waccan corona virus, to ya kamata a yaƙi yunwa. Ya kamata dukkan waɗanda suke da wani taimako a anguwa ko a gari, to a shigo a riƙa taimaka ma talaka, ko da da mudun shinkafa ɗaiɗai ne, mutum ya samu abin da zai ci. Idan ita ma wannan cuta ita ma yunwa wata cutar ce daban, saboda takan iya sa mutum shiga kowane irin hali. Rishin biyayya da ake ganin kamar yawancin talaka ba su yi wa gwamnati, wallahi ba rishin biyayya ba ce, tilas ce. Gida ba zai zannu ba. Ka shigo cikin gida ka ga ƙananan yara suna jin yunwa suna baba bani, baka da shi, wallahi cikin gidan ba za ta zannu ba. Wani gani ke gare fita ma komai zai faru da shi ya faru.